Wanda ba mu da burin da ya wuce yau mu ga mun tallafawa rayuwar matasa, mun samar da ayyukan yi, mun kai ƙudure-ƙuduren majalisar tarayya wanda muka san cewa za su inganta rayuwar matasa da mata da kuma al'ummar da suke zaune a ƙaramar hukumar Nasarawa. Sunana Ambassador Abubakar Yusuf Tudun Murtala, ɗan takarar majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Nasarawa ƙarƙashin jam'iyyar APGA mai alamar zakara. Kamar yadda Allah ya sani, kuma mu ma mun fito da manufa ne da kyakkyawan tunani na halin da ake ciki a wannan ƙasa tamu. Matsayinmu na matasa masu ƙarancin shekaru, muka fito da tunanin ganin cewa mun kawo sauyi a rayuwar al'ummarmu. Ƙaramar hukumar Nasarawa ƙaramar hukuma ce wadda take da tarin albarkatai da kuma manya-manyan mutane da manya-manyan gurare, wanda kuma Allah ya sani mun taso da damuwa da tunanin ci gaban jihar Kano. Allah ya ƙaddara ni ne shugaban ƙungiyar jakadun matasan jihar Kano, wanda ƙarƙashin shugabancin wannan ƙungiya mun faɗi tashi da ƙoƙari wajen ganin cewa mun tallafa wa rayuwar matasa da ayyukan yi da kuma yaƙi da wannan mummunar ta'ada ta shaye-shaye da kuma sauran ayyuka da suke faruwa a wannan jiha tamu, musamman wanda suke da alaƙa da matasa. Wanda a iya ƙaramar hukumar Nasarawa mun samarwa da matasa sama da mutum 700 diploma a kwamfuta, wanda kuma mun yi ƙoƙari wajen ganin cewa matanmu da suke gida mun samar musu da ayyukan yi. Babban manufarmu, kamar yadda muke faɗa, al'ummarmu ce. Wannan shi ya bamu ƙwarin gwiwa Allah ya sahale muka tsaya takara ta majalisar tarayya a nan ƙaramar hukumar Nasarawa, wanda bamu da burin da ya wuce yau mu ga mun tallafawa rayuwar matasa, mun samar da ayyukan yi, mun kai ƙudure-ƙuduren majalisar tarayya wanda muka san cewa za su inganta rayuwar matasa da mata da kuma al'ummar da suke zaune a ƙaramar hukumar Nasarawa. Idan muka ɗauko maganar ruwan sha, wanda a koda yaushe su ne babban ƙalubalen da al'umma suke kallo, suke ganin shi a matsayin matsala, wanda kuma mu ma hakan ne a cikin zuciyarmu da tunaninmu. So muna da ingantaccen tunani na ganin yadda za mu samar da ingantaccen hanyar samun ruwan sha a cikin ƙaramar hukumar Nasarawa. Har ilau muna da babban tunani na ganin yadda za mu zo mu samar da alaƙa da ƙungiyoyin da suke ƙasashen waje, ƙungiyoyin da suke wannan ƙasa tamu, da mutane masu niyyar taimako, da gwamnatin tarayya da ta jiha mai haɗaka, wajen ganin cewa mun samar da tallafi mai ƙarfi a harkar ilimi, wanda za mu farfaɗo da makarantunmu na firamare, mu yi ƙoƙari mu wadata su da kayan ayyukan yi, sannan kuma haka makarantunmu na gaba da sakandare. Musamman ilimin ƙananan yara da mata, wanda yana da ƙalubale a cikin wannan ƙasa tamu. Ba mu ce za mu iya kawo ƙarshen dukkanin matsaloli da ake da su ba, amma mun sani insha Allahu Rabbi muna da kyakkyawan tunanin ganin cewa mun yi ƙoƙari wajen ganin mun rage su kaso mafi rinjaye a cikin wannan ƙaramar hukuma. Haka idan ka taso ka kalla harkar da ta shafi matsalar rashin aikin yi, wanda matasanmu na ƙaramar hukumar Nasarawa, Allah ya azurta mu da kamfanonuwa da yawa waɗanda muke da su, Allah ya azurta mu da 'yan kasuwa da yawa. Mu muna da tunanin mu bibiye su, mu bibiyi wannan kamfanuwa wajen ganin cewa mun samar wa da matasan da muke da su a ƙaramar hukumar Nasarawa aikin yi. Muna da tunanin ganin cewa mun yi zirga-zirga da kwanci tashi a matsayinmu na matasa masu ƙarancin shekaru wajen ganin cewa mun sunkuyi da kanmu da biyayya wajen ganin cewa mun ƙwato ko mun samo wa matasa 'yan uwanmu ayyukan yi kamar gurare wanda suka dace da su, musamman a gwamnatin tarayya da ɓangaren gwamnatin jiha. Irin waƴannan loans ɗin da ake bayarwa, ba ma da tunanin cewa za mu zo mu ci gaba da ba wa mata ₦5,000 da ₦10,000 a matsayin tallafi. Muna da kyakkyawan tunanin cewa za mu samar da tallafi mai kyau ga mata da matasa, wanda muka san cewa in Allah ya yarda za mu koya musu sana'a yi kuma mu tallafa musu da jarin da zai riƙe rayuwarsu. Haka in ka dawo harkar lafiya, wadda damuwarmu kenan kuma tunaninmu kenan, ko da yaushe muna tare da wannan kuma muna ji da wannan abu da yake damun mu a rai. Wannan yana ɗaya daga cikin babban ƙudurin da ya sa muka tsaya takara. Musamman ka kalla a ƙaramar hukumar Nasarawa, akwai ɓangaren haihuwa da mata suke shan wahala, musamman in ka kalla su kansu hanyoyin da ake bi na ƙaramar hukumar, za ka ga na zuwa asibitocin akwai matsaloli da dama. So muna da tunanin da za mu samar da tallafi na musamman ga kai agajin gaggawa ga mata masu juna biyu da samar musu da kulawa kyauta da izinin Ubangiji. Kuma in Allah ya yarda muna da babban niyya da ƙudurin cewa za mu tashi a majalisar tarayya, ba za mu zauna mu yi bacci kamar yadda ake faɗa ba, za mu yi bayani da harshen da ake bayani a cikin wannan majalisa domin mu ga cewa mun faɗi damuwar matasan ƙaramar hukumar Nasarawa, jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Muna da manufofi masu tarin yawa, muna da rubuce-rubutaccen ƙudure-ƙudure masu tarin yawa.
Wanda muka san cewa in mun kai gare su ga majalisa, in Allah ya yarda Allah zai taimake mu, za a samu sahalewar inganta su da kuma tabbatar da su, musamman dokoki da za su ƙarfafa yaƙi da cin hanci da rashawa, da kuma dokokin da za su ƙarfafa wajen taimakon ɗan talaka da kuma kallon rayuwar ɗan talaka a matsayinsa na ɗan adam da kuma inganta rayuwarsa. Saboda haka muna ƙara kira a matsayina na shugaban matasa da mata 'yan takarkaru na wannan jiha tamu ta Kano, muna kira a ajiye maganar jam'iyya, a zaɓi matasa da mata a guraben wakilci, domin su suka san damuwar matasa, suka san damuwar iyaye, suka san damuwar kowa da kowa. Kamar yadda ake faɗa, matashi shine ƙashin bayan al'umma, kuma muka kalla annan Allah Subhanahu wata'ala ya ba wa matasa damammaki wajen kafa addini. Muna neman gudunmuwar al'umma da su ba mu damammaki domin mu kafa kyakkyawan shugabanci a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Wassalamu alaikum warahmatullahi.